Thank you very much.
Ina muku godiya matuƙa.
Well, I want to thank you all very much.
Ina son gode wa dukkaninku sosai da sosai.
This is great. These are our friends. We have thousands of friends on this incredible movement.
Waɗannan abokanmu ne. Muna da dubban abokanai a wannan gagarumar tafiya tamu. Wannan tafiya ce da babu wanda ya taɓa ganin irinta.
This was a movement like nobody's ever seen before. And
Na yi imanin cewa wannan ita ce tafiyar siyasa mafi kyau a kowane lokaci da babu irinta a wannan ƙasa.
frankly, this was, I believe, the greatest political movement of all time. There's never been anything like this in this country and maybe beyond. And now it's going to reach a new level of importance because we're going to
Hakan kuma zai ƙara samun wani muhimmanci a wurinmu, domin za mu taimaka wa ƙasarmu ta samu lafiya. Za mu taimaka wa ƙasarmu ta samu lafiya.
help our country heal. We're going to help our country heal. We have a country that needs help, and it needs help very badly.
Muna da ƙasar da ke buƙatar taimakonmu, kuma tana tsananin buƙatar taimako. Za mu daidaita lamuran iyakoki, za mu gyara komai na ƙasarmu.
We're going to fix our borders. We're going to fix everything about our country.
Muna da dalili na kafa tarihi a wannan dare, kuma wannan shine dalilin.
We made history for a reason tonight, and the reason is going to be just that.
Mun tsallake ƙalubale da ba a taɓa tsammanin za mu tsallake ba.
We overcame obstacles that nobody thought possible, and it is now clear that we've achieved the most incredible political thing.
A yanzu ta bayyana a fili cewa mun cimma gagarumar nasara a siyasance.
Look what happened.
Ku kalli wannan abin mamaki da ya faru.
Is this crazy? I want to thank the American people for the extraordinary honor of being elected your 47th president and your 45th president.
Ina son na gode wa Amurkawa bisa girmamawa ta musamman da suka yi min, tare da zaɓata a matsayin shugaban Amurka na 45 da kuma na 47. Ga dukkan Amurkawa, zan yi aiki tuƙuru, zan yi gwagwarmaya domin ku da iyalanku da kuma gobenku.
And to every citizen, I will fight for you, for your family, and your future.